Na'am, bismillah.
Na magana kan sadu da taimama da sallah nan take.
Maganar cewa a sadar da taimama da sallah, wannan ba wani nasi da ya nuna haka. Ka iya yin taimama a gida ka zo masallaci da ita kai sallah. Ba a cewa dole nan inda kai taimama nan zaka tashi kai sallah. Wannan ke cewa hadisin Ammar ya nuna cewa ya wato mutum ya nuna cewa bai yi wanka ba har yi sallah haka, kuma daga baya annabi ya nuna in zai taimama ga yadda zai, ba tare da ya bayyana cewa kuma ya yi wanka ba cikin hadisin. Wannan na nuna da mutum ya taimama shi kenan ba sai ya yi wanka ba. Inda kana nan muka fara darasin da baka yi wannan tambayar ba, tunda a cikin bayanin cewa malamai sun yi saɓani, ita taimama tana sai ya wankan ne gaba ɗaya ko kawai tana halatta yin sallah ne. Ina ji idan ka dan mai da tunanin ka baya kaɗan za ka fahimto abin da muka faɗa a wurin sabanin malamai aka yi. Wannan ce al'asul fil ibada at-tawakkul hatta yati dalil. Abin da ake nufi da wannan ka'ida, wato ibada mutum baya farar ta haka kawai sai ya samu dalilin da yake yayi. Ba wai mutum zai ta yi ba ne ba daga baya nemo dalili. Duk ibada da ka gina ta ba bisa dalili ba ta zama bid'a kenan. Kun gane da kyau? Da haka baya halatta ka kawo wani tsari na ibada sai in kana da dalilin da yake a yi shi. Sawa'un wannan ibada din za ka kawo ta ne ta fuskar asalinta ko za ka kawo kaifiyarta, saboda za ta iya wa abu an shar'anta maka shi ka yi a shari'ance, amma kai kuskure wajen kaifiya ba tare da ka samu dalilin da ya fayyace maka kaifiya ba. To lokacin nan ka iya samun kuskure wajen wannan kaifiya din, don haka ba za ka ɗauka kaifiyar da ka kawo ta zama daidai ba. An gane ku? Wa mutum ne je kasuwa ya so shinkafa kwano 20, da ya zo gida ya auna kuma sai ya ga awansa da kwano na gida ta zama 25. Menene hukuncinsa? Ne ko hukuncinsa ba komai a kansa. Da ya je kasuwa ba farashi aka bashi na kwanon ba, ya sai kwanon a haka yana gani. Abin da ake buƙata wajen kasuwanci a samu mai saye da mai sayarwa, ga kuma haja. Kuma kai wanda zaka sai haja ka ganta da idan ka ko an bayyana maka siffarta. Kuma kai wanda zaka sayar da haja an baka kuɗin ka gani ko an bayyana maka siffar kuɗin ka san ba yan jabuwa ce. Magana ta riga ta kare. Ka sai abu kwano 20 da kwanon dan kasuwa ya auna ma, ka zo gida ya zama 25 da kwanon ka na gida. Me yawa kwanon ka na gida ne dan kankani, amma ta gurin ai ya san me ya sayar maka, baka da wani laifi ya kan wannan.
Wannan kuma shi yana nufin a wajen auren da ya kara masa.
A to amma dai ai in dai ya samu tabbas dai ba a wajen awo aka yi kuskure ba wani abu. Ya aka yi za a yi kuskure har na kwano 5 a kara masa? Bambancin kwano na dai kawai aka samu tsakanin kwanon kasuwa din da nashi na gida da ya amfani da shi. Wannan ke cewa me matsayin rantsuwa da Qur'ani? Ya halatta ka rantsa da Alqur'ani, sai dai kawai ba wai sai an kawo maka Qur'anin ka dafa ba. A zuciyarka za ka ce kawai ka rantsa da Qur'ani a matsayin sa na zancen Allah, shikenan ka rantsa da Qur'ani. Magana cewa kawo Qur'ani ka dafa kai wannan shine rantsuwa, wannan bid'a ne, babu shi a shari'ar musulunci. Yace an yi magana akan janaba cewa idan mutum ya yi tunanin yaronsa ko ya wasa da mace har da har abin da sai ya fita mani sai fita janaba ta same shi zai wanka. To ina ga mutumin da yake wasa da gabansa shi da kansa? Idan har mani ya fita dole shi ma sai ya yi wanka. Sannan abin nan da ya kuma yana da zunubi sai ya tuba zuwa ga Allah. Wannan shine al-istimna, wanda zance mafi inganci cikin zantukan malamai haramun ne. Dan Ubangiji ta ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Mummune na gari su ne wanda suke kare al'aurarsu sai ga matansu kadai ko kuma koyingin su. Can gaba sai Allah ya ce fa man ittaqa wara zalika fa ulaika humul adun.
Wanda duk ne biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba ta hanyar koyon gasa ba, ta wata hanya daban, to ya ƙetare iyakar Allah. Kaga istimna'i ya shiga shi kenan. Wanda ya wasa da gabansa har mani ya fita, kaga ba matarsa bace ba, ba kuma koyan ga bace ba. Abin da ya zama ƙetare iyakar Allah, sai ya tuba zuwa ga Allah don Allah ya yafe masa. Na'am. Bismillah.
Wanda ina tambaya game da bayani da aka yi jiya cewa wato idan mutum ya wanka don janaba ko haila ko jinin biki, zai iya yin sallah da wani wanka ba tare da ya sake alwala ba. To wankan juma'a da idi haka zai iya ko shi ma da wani?
Wankan janaba ake magana. Ba magana wankan idi ko na juma'a ba, na janaba muke magana dan shine na wajibi, waɗancan ko ba wajibai ba ne ba. Na'am.
Jiya ka yi magana mana.
Cewa ne?
Ana so a ribaci mutum wato ya karɓi nasiha da kake masa wasu ƙoƙarin shi da bayanin da shi. Cikin tambayoyin din ka yi magana kan cewa akwai ba da cin hancin zance. Ta yaya kenan?
Wannan yalwatawa ne cikin harshen Hausa na ce cin hancin zance. Ina jin wanda ke karanta adabin Hausa, literature na Hausa, ya san ba wahala, sai dai bai kamata a ce wani lokaci mutum ya abin da dai yake nufi da cin hancin zance ma na lallashi, lallashin sa kenan. Ba wai kai masa ƙarya ba, ka lallashe shi, ka tsara masa zance mai kyau da zai ji daɗi, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawanci so dama kan faɗa mutum zancen da zai ji daɗi don saboda ya karɓi gaskiyar da ya zo da ita. To cikin faɗin zancen da Annabi zai faɗa wanda yake mai daɗi kuɗin kuma abin da zai faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya za ga ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawa, a kan hadisin wankan.
Hadisin Eh.
Na wankan. In kai wankan ka da na sabulu shi ya halitta ka sai kai.
Mutum ya yi wankan janaba kuma sai zo ya wankan sabulu.
Eh.
Ba komai a kansa, ya ai dan ya wankan sabulu ai ba zai lalata masa wanka ba. Ba komai a kansa, zai je ya sallah da wannan wankan haka. Yayi abin da ke warware alwala ne? Faɗa min ji. Shi kenan bai ba. To zai je ya sallah. Na'am.
Ana ba shi na cewa idan za a faɗin amin na cikin lokacin da imam ya wani kawai.
A iyakacin sani na ban san wani hadisi ba da ya ce a faɗa amin a asirce. Amma na ji wani malami a Jos ya ce akwai cikin Bukhari, sai dai kuma mun duba babu. Na'am.
Malam, ina tambaya da game da tsawon da muke a bayan imam.
Eh?
Tsawon da ake a bayan imam. Sai ba ta kai tsawon uku da baki ɗaya ba, ko ba ka ta wani nisa da wajen tsawon.
Ya halatta. Ko ba sahun da waɗansu suke a bayan liman bayan wuri ya cika. Wuri ya cika da akwai wuri a gaba za su shiga. Idan ka ce za su fita kuma za su takura jama'a wajen keta jama'a tana gudu. Eh?
An ci daga wani zuwa ƙarshe.
Wa ya ce dole sai an ciki? Kana ganin an bar wuri a gaban sahu kenan wanda bai cika ba? Ba kun laifi a kansa.
Wanne ne tsohon gaba kenan? Wannan ne tsohon gaba kuma wannan ne tsohon gaba. Ina ƙoƙarin san da kuma tsohon gaba don ya kamata mu gani.
Sahun gaba shi sahun gaba. Na'am. Ina jin ka.
Da shi ne jiya kai bayani akan cewa mace in ta ga gaban mijinta ba wani abu zai kuma ta ga gaban
Matar sa ba kuma, eh, haka ne.
Ba komi.
Eh.
Ko kuma akwai wani littafi advice mutum aka ce idan mutum yana duba gaban cewa wani zai zama makaho.
Ƙarya ne. Hadisin da aka hujja da shi ma ba hadisi ba ne ba. Wasu yawo mutum yana kallon al'aurarsa zai zama makaho, ƙarya ne. Duk irin wannan zaifan hadisai ne marasa asali aka zo aka razana mutum da su. Ina jin ka.
A akwai wani wanda yake ɗaukar mutane daga nan zuwa yau.
Eh.
Sun yi mutum da sunan shiga tafiya waɗanda ake nan kamar ƙarfe 1. Bayan da kai sallar azahar ba za su tsaya ba sai 12 na dare. Ba za su karɓi sallar la'asar magariba a gani. A ya za ka yi wannan saloli?
Wannan tambayar an sha mun ita ko da wuya a ce an yi wata 2 ko 3 bayan mun wannan tambayar ba, ko nan ko a Kano, duk inda na je ana yi mun ita. Cewa Mutanen mu da bukatu ke kai su kudancin ƙasar nan ko Lagos ko Aba sukan shiga irin dogayen bas ɗin nan, wanda da idan aka tashi ba a tsayawa idan lokacin sallah yayi. Menene hukuncin mutum ga wanda bai samu daman yin sallah ɗin nan ba? A nan wurin abu guda biyu ya kamata mutanen mu su yi, zuwa uku, abu guda uku don magance wannan matsala. Abubuwa guda biyu sun shafi fasinjoji da ke shiga wannan motoci. Abu na uku kuma ya shafi 'yan kasuwarmu. Abubuwa guda biyu da suke da alaka da fasinjoji, idan kuna da yawa a cikin motar, kai tun da magarinmu suke zuwa su ɗauki mutane su tafi, za mu iya ba su condition ai, ba su tsari. In ba haka ba su daina zuwa garinmu mana. Idan suka daina zuwa, kafin mu mu cutu, su ne za su cutu. Na san za mu cutu, amma su ne za su cutu. An taɓa yin wani shugaban ƙaramar hukuma na birni da kewaye a Kano, na manta shekarar da aka ce suna su wannan masu dogayen motocin ana zargin suna shigo da waɗansu ababai da suka saba dokar ƙasa su shigar da su cikin sabon gari, tunda suna da ofisoshin su ba sa zuwa tashoshi, karamar hukuma ba ta samun revenue daga wajensu, sai gwamnan ba ta samun revenue daga wajensu. Aka sanya doka a tilasta musu su rinka zuwa tasha suna ɗaukar mutane, kuma su rinka zuwa suna saukewa don a karɓi revenue. Na biyu kuma a ga me suka shigo da shi. A wannan lokaci sai suka yi barazana wai za su daina zuwa Kano, su yankewa Kano. Aka ce ku yankewa Kano, kar ku ƙara zuwa. Su da kansu suka nemi sulhu, su da kansu suka nemi sulhu. Na manta shekarar, waɗansu shekaru ne baya. To mu ne mutanen mu san ciwon kanmu ba. Mu za su zo su ɗauka garin mu, za su zo su samu arzikin mu. Dan ba za mu ba su condition ba? Mu da muke shiga motocin, mu ce dole ne waɗannan motoci, tunda mu musulmai ne kuma kasan akwai yancin addini, in lokacin sallah yayi aka je wani gari ba daji muka ce a tsaya ba, a tsaya a yi sallah. Illa iyaka a ba da ka'ida, a tsaya a yi sallah kuma ga mintunan da za a yi. Dole ko a yi haka ko mu daina shiga motocin, ko gwamnatin jiha ta ce motocin su daina shigo mata karamar hukuma, ko karamar hukuma sai a daina tako mata karamar hukuma ta da wannan motocin. Fasinja idan suka haɗa kansu za su iya wannan. Na biyu, idan aka ɗauke ka aka ki tsayawa a yi sallah, in ka samu dama ka shiga da alwala kafin lokacin sallah yayi, kuma ka riƙe alwalar ka har ana cikin sallah, a har ana cikin mota, idan lokacin sallah yayi zaka iya yin sallar ka ko da a zaune ne. Kada ka tsaya ka ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita wajen cewa ba ta ka burki ka je ka yi alwala ba. Na sha jaddada mana wannan fatawar. Sallah tana da alaka da al'amura guda biyu: ayyukan sallah da sun ƙunshi tsayawa, ruku'i da sujada da sauransu, da kuma lokaci. Lokaci yana da muhimmanci sama da maganar tsarki. Matuƙar da lokaci zai wuce, gashi baka da tsarki, idan ka je kai tsarki za ka zo ka yi sallah da tsarki, amma kuma lokaci ya fita. In kai sallah a haka ba tsarki, ka dace da lokaci, sai dai baka da tsarki din, to gara ka yi ta ba tsarki. Lokaci ya fi komai muhimmanci a cikin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Tsarki yana da canji, lokaci baya da canji, sai wuraren da aka yi istisna'in sa kawai. To da haka kaga sai mu kiyaye, idan ta tashi aka ki tsayawa ana cikin tafiya, zan iya yin sallata a lokacin, sai sallar ka ta zanto daidai da mai sallar tsoro ko daidai da mai sallah akan dabba inda duk dabbar ta fuskanta. Dan lokacin ka zama larura ne, ba za a tsaya ba. Idan aka bari lokaci zai fita, shikenan ka tada sallar ka kana zaune, Allahu akbar, ka ci gaba da abin da ɗinka. Idan ka zo rukuyi, Allahu akbar, ka duka haka, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna warda. Allahu akbar. Sujada ba wai irin goshin ka zaka yi akan kafar ka ba ko kan sitin da ke gaban ka, amma zaka duka sama da duka da kai wajen rukuyi. Da haka aka gama sallar ka, sallar ka ta yi. Wannan idan ka samu kanka cikin matsayin yanzu kafin a ɗauki wancan matakin da biyu kenan, haka za ka yi kai sallar ka. Mataki na uku da na ce wannan ya shafi 'yan kasuwa shine 'yan kasuwar mu ba su da kishin da za su buɗe irin wannan kamfanonin na irin wannan zabga-zabgan motocin da shi kuɗi kuma ake samu da su. Mu dai mun zo mu ne ci baya a siyasa da tattalin arziki da komai da komai.
Ko ba mu san ciwon kanmu ba. Aka ce kwanakin baya da Borno Express sun fara ɗaukan fasinja su je Lagos, amma in sun je ba za a ba su fasinja ba na dawowa, kawai dan motar yar arewa ce, kuma yan kudu ba sa son wani ɗan arewa ya tarayya da su cikin wannan business din. To dan girman Allah ba za mu kafa doka ba kar su ƙara ko mana Maiduguri ko Kano, har sai an zauna an yi da mu ma in namu sun je za a ba su fasinja. Amma shi kenan tunda sun ki, babu wani movement, kawai shi kenan sai mu zama dole yin da mai kamar bayan ƙasa ba. Mutanen mu ne ba san ciwon kansu ba, yan kasuwar mu ba san ciwon kansu ba, jami'an gwamnatin mu haka, har kuma talakawa muke kara zube, ba mu da shugabanci. In ka ga mutum na rigima neman auren kishi da wani, sai na aura kai ka aura, ai ta bala'i. Ba wata manufa kina, ba ka da ajanda a rayuwa sai wannan dan kankanin abu kai da makwabcinka sai ku ta masifa, amma abin da ya shafi al'ummar ka da makomar ka a ƙasar baka san ma me za ka yi ba. Wallahi da kamata yayi da jihar Borno da Yobe State da Jigawa da Bauchi da Kano da Zamfara da Sokoto su ce waɗannan motocin kar su ƙara tako musu har sai an yi wata yarjejeniya. Idan Kano Line ko Borno Express ko Yankari Express ko Yobe Line suka je Lagos da Aba, su ma za a ba su gurbi su rinka ɗauko fasinja su kawo nan. Daga nan dama za mu ba su, idan sun yi can su ma za a ba su. Idan yin fasinja suna da zaɓi, ko su shiga ta waɗancan arnan inda ba za a bar su yi sallah ba, ko su shiga ta musulmai yan uwansu inda suna da lokacin sallah. Amma kar mu tsaya muna ta cewa ai larura ce, ai larura ce, ai larura ce. Mu kullum abin da muka iya mu faɗin larura, amma mu iya kawo warware matsalar larura ba. Ina ganin ya kamata daga cikin garin nan waɗanda suka zo nan cikin jami'an gwamnati su fara ɗaukan wani mataki. Wallahi tallahi ba su ɗauka ba sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Kana da iko yi, attajirai su fara ɗaukan mataki, ɗalibai su fara ɗaukan mataki. Me zai hana ku haɗa kanku kuma sojojin da kuke fita yan kasuwa, ku yi wata ƙungiyar ku ta masu zuwa Kwatano ko Lagos? Su abokanan adawa ba suna da ƙungiyar su ba cikin gari? Kuma idan suka ga dama a garin ka su za su yi control din abin da yake gudana a kasuwar garin ka, kai kuma a garin su baka isa ba. Duk wanda ya je kudu ba za a ba shi rumfa ya sayar da wani abin kirki ba, musamman ƙasar Inyamurai, sai dai mai shishena da sayar da goro da taba da wankin hula da sana'o'i dai waɗanda dama mu ne muke yi. Har ne na ruwan shi da hula ma wanda yake can ne yake sawa. Amma a baka kanti tafke ke irin wanda su za su samu a nan ko a Kano ko a Bauchi ko a Sokoto ko a Zamfara, baka isa ba. Ko mutanen mu na a kara zube, yan boko mu ba abin da suka yi, sai dai kawai ka zauna a GRA ka sa satellite kana kallon me ake a duniya, kana kan taba kana takama ɗaya ɗaya, Hausa biyu Turanci uku, har kawai sai abin da za ka yi kenan. Amma wai kai wani abin da za ka ja al'ummar ka ma su ji cewa kai wani su ma wani ɓangare ne naka, ba mai wannan tunanin. Wallahi da karamar hukuma kadai ta Maiduguri Metropolitan idan ta ce waɗannan motocin kar su ƙara tako mana, kai gwamnatin jiha ta ce motocinmu da ke ƙarƙashin Borno Express sun je Lagos an hana su fasinja, sun je Aba an hana su fasinja, sun je ina an hana su fasinja, duk motocin da ke can sun daina shigo mana nan gurin, sun daina shigo mana nan gurin. Dole a tsaya a tattauna, dole wallahi sai an tattauna. Mu ne muke da sinadarin da za mu hana kowane irin abu ya tafi a ƙasar nan inda muna da kishi. Yadda muke da buƙatar, yadda kudu ke da buƙatar mu, ba mu da buƙatar kudu a ƙasar nan. Amma ba mu san ciwon kanmu ba ne ko makomar mu. Abin da ke kudu man fetur, ko ba haka ba? Kudun ma kuma a wani ɓangare ne, ba dukkan kudancin ƙasar nan ba. Kudu maso gabas su ne suke da man fetur, ko ba haka ba? Kudu maso yamma ba su da komai sai takardar shaida. Lalle kan kowane gari za ka samu profesa, kowace karamar hukuma akwai PhD da masters, amma ba su da fetur, ba su da ƙasar noma. Mu kuma nan muna da ƙasar noma, muna da ruwaye, muna da gulabe, ana yin noma da damana, ana yin noman rani. Ƙasashen da aka banzantar da su, waɗanda ba a noma su, ba a cin more su, sun fi wanda ake noma yawa a arewa. Wurare masu dausayi duk muna da shi, amma masu kuɗin mu ba sa so su yi investing din daidai da kuɗin su ma a cikin wuraren su samar wa talakawa aikin yi.
Abin da suke zo idan suka wanda ya yi aikin gwamnati ya saci kuɗinsa, sai ya je wani banki a Ingila ya ajiye, duk bayan wata 2 ce ai zai je check up na lafiyarsa. Ƙarya ne. Ribar da aka bashi a bankin Turai zai ɗauko ya zo ya riƙa ci. Ya zo nan guri ya dan wani kamfaninsa ya buga kayan bol, yana fita ofis ƙarfe 10, ya taso ƙarfe 3 na rana. Wai dan kar mu gane. Ribar da yake karɓa a waje sai yake ci. Galibi haka mutanen mu suke, wai su yi investing ɗin kuɗin a nan gurin ma ba su iya ba. Duk wani abu na shirme sai ka ga mu ne a ciki, abin da yake gaske ba za ka sami mu a ciki ba. Gashi mu da kanmu muka zo muka ce ba za mu iya mulkin kasa ba, muka ɗauka muka ba arna, gashi mun fara ganin canji daga yanzu. To waɗannan ababai dole sai mun zama masu kishi wallahi. Wallahi dole jami'an gwamnati su zama masu kishi. Idan akwai wani daga cikin 'yan majalisa na jiha, dole ya kawo wannan tattaunawa, ya kawo wannan motion din a majalisa ta jiha, House of Assembly, dole ya kawo tattaunawar wannan. Dole lokaci fa yayi fa musulmai mu tashi. Lokaci yayi, kar mu latti, wallahi tallahi. Kar mu latti kuma kar mu ji tsoro. Kuma ya taso ƙarfe 3 na rana. Wai dan kar mu gane. Ribar da yake karɓa a waje sai yake ci. Galibi haka mutanen mu suke, wai su yi investing ɗin kuɗin a nan gurin ma ba su iya ba. Duk wani abu na shirme sai ka ga mu ne a ciki, abin da yake gaske ba za ka sami mu a ciki ba. Gashi mu da kanmu muka zo muka ce ba za mu iya mulkin kasa ba, muka ɗauka muka ba arna, gashi mun fara ganin canji daga yanzu. To waɗannan ababai dole sai mun zama masu kishi wallahi. Wallahi dole jami'an gwamnati su zama masu kishi. Idan akwai wani daga cikin 'yan majalisa na jiha, dole ya kawo wannan tattaunawar, ya kawo wannan motion din a majalisa ta jiha, House of Assembly, dole ya kawo tattaunawar wannan. Dole lokaci fa yayi fa musulmai mu tashi. Lokaci yayi, kar mu latti, wallahi tallahi. Kar mu latti kuma kar mu ji tsoro.